Ya zama wani dalili na cewa na goyi bayan wani ne daban a cikin magana na wanda ba cikin me yake ba, shikenan sai zama raddi. Ko ba kake ba? Sai raddi. Yanzu wanda ka ɗauki kawai misali da ake ta yi yanzu a social media, maganar Dr. Ahmad, maganar Dr. Ahmad, wai ya je kasan Iran. Farko tukunan, me ya kai shi kasan Iran? Me wai shine tambayan farko, me ya kai shi kasan Iran? Kun gane magana? Me ya kai shi kasan Iran? Wanda ba musulmai bane, wanda ba aqidan kuɗi bane, wanda ba kaza kaza bane, me ya kai shi? Sannan da ya dawo sai yake gaya wa al'umma ahli suna cewa ya karanto wani abu da ya kamata mu ɗauka, alhikmatu dalatul mu'min. Ya samu wani abu a ƙasan Iran wanda mu nan ba mu da wannan siyasan. Idan mun zo labarin, idan mun zo tarihin Salmanul Farisi, za ku gane abin da Dr. Ahmad ke faɗa. Za ku gane abin da Dr. Ahmad ke faɗa. Suna da wani siyasa su wanda suka gagar duniya da shi, wanda suka gagar duniya da shi. Suna siyasa na mulki, akwai siyasa na addini wanda addini ne kawai, aƙida. Wannan dama ba za ka rasa da mu ba dama. Amma zo magana iya tafi da al'umma wurin mulki, ai ba za ma kaɗa mu da su ba, sun yi nisa. To wai wannan magana ne ba su a faɗa, wannan magana ne ba su a faɗa. Wato kana kuranta su a inda mutum ya wuce ya wuce, ko ka faɗa ko ka faɗa ya yi. Yanzu kai ne ya rage, kai ne abin tausayi. To a wai a gaya maka cewa ya yi, kai ma in kana dama ka zo ka yi. Me yasa zai je? Me yasa kaza kaza, waye waye wa? Shikenan yanzu a social media shikenan magana ya je Iran. Ko na tabbatar da wani cikin sa gayyata zai je, da zai je. Amma saboda ba su bane, to bar su yi raddi. Kaga kungiyanci ne wannan, kungiyanci ne wannan. Yanzu an ce da sunan malaman duniya aka yi taron ko? Malaman duniya, ba malaman Shi'a ba, malaman duniya, kuma a kan batun mai Falastin. Falastin ba damuwan ba ne? Damuwanmu ne fa. Sai aka ce to ku zo mu tattauna. Don Allah, wannan taron waye kamata kira? Waye kamata kira? Wata ƙasa kamata kira taron nan? Saudiya kamata kira taron nan. Tsakani ba da Allah ba ta kira? Wanda suke kusa da su